اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ce, fa ma kana jawaba qaumihi, wato jawabin mutanen shi, ma'ana ba da amsan mutanen shi ba ta kasance ba illa an ƙalu hede cewa suka yi, akariju ala luɗin, wai mu fitar da Annabi Luɗu kenan da mutanen shi, ku fitar da su min ƙaryatikum, daga alƙaryarku, innahum su unasun wasu mutane ne tadahharuna, waɗanda suke so a tsarkaka. Kenan lamma da ahum nabiyillahi, lokacin da annabin Allah ya kira su ilal kairi, ya zuwa alkhairi, wa tarkil fawahisha, da barin alfasha, kana jawabuhum, he amsa su ta kasance wai suka ce akrijuhum, ku fitar da shi min qaryatikum, daga alƙaryarku, li'annahum, saboda su qaumun, wasu mutane ne ya tadahharuna, waɗanda suke son a tsarkaka an adbarin rijal, gabarin dubura ta mazaji.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fa an jainahu, he muka tsiratar da Annabi Lutu wa ahlahu, da mutanen shi, kenan da shi da iyalan shi muka tsiratar da su, illamra'atahu, he dai matar shi, najahu Allahu wa ahlahu, Allah ya tsiratar da shi da iyalan shi jami'an gaba ɗaya, ila mar'atahu wahilatu, he dai matar shi Wahila, ita ba a tsiratar da ita ba, kaddarna ha, Allah ya ce mun sanya ta min al-gabiri, daga cikin masu wanzuwa a cikin azaba.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa amtarna alaihim, he muka yi ruwa a gare su maɗaran, wani irin mugun ruwa, huwa hijarati sijil, aka musu ruwan duwatsu wanda aka ɗauko shi daga can sijili cikin wutar jahannama. A halakatuhum, he wannan duwatsu ta hallakar da mutanen su wannan mutane na annabi. Fasa'a maɗarul munzarina, ruwan waɗanda aka musu gargaɗi da azaba ya munana.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير عما يشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, Qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah akan hallakar da kafirai da aka yi, su ne a umamul kaliya, wohintacciyar al'umma. Wa salamun, aminci ya tabbata ala ibadihi allazina istafa, ga bayin shi waɗanda ya zaɓe su. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala Aqaba qaumu Lutin, ya mutanen Annabi Lutu azaba, bi anzala alaihim, ya saukar a gare su hijaratan, duwatsuna, minas sama'i, daga sama, fa ahlaku, suka halaka, li'annahum, dan su irtakabu, sun hau a fahashal fawahish, mafi girman alfasha a cikin alfashoshi, wahiyar luwaɗu, shine luɗu. Mazhabu Maliku, a mazhaba ta Imamu Malik ya ce annal fa'ila wal maf'ul bihi yarjuman kanaji, wanda yayi luɗu da wanda aka wajehe su ake yi, sawa'un, duka ɗaya ne, ahsana aw lam am lam yuhsina, suna da arme, sun yi taɓa yin arme ko ba su taɓa ba, ba irin hukuncin zina da mace ba ne, kawai da sun yi jehe su ake yi. Shi kuma Imamu Shafi'i, shi kuma a tashi fahimta sai ya ce Innahu kazzani, su wanda suka yi luɗu kamar wanda ya zina suke. Kenan in kana muhsina, in ya kasance ya arme, to yurjamu, sai a jehe shi, in sun yi arme he a jefe su. Wa illa in ba su taɓa bayan arme, yujla da he a musu bulala. To ka gani haka waɗannan shugabanni suke, wancan he ce to shi a fahimtar shi kaza, kuma kowanne he ya ka dalili. Kuma a wannan fahimtar tasu fa wani fa bai zagin wani, ba kamar yanzu ba ne da zamani ya lalace. Kawai da wancan da wancan in suka ɗan samu saɓanin ra'ayi a fahimta, he wancan ya ce ai kahuri ne, ɗan bid'a ne, a su ba haka ba suke. Su in suka yi saɓani sai dai kowa ya ce to ni ga abin da na fahimta, shi ma wancan ya ce ga abin da ya fahimta. Saboda su al'umma ne waɗanda suke da tsarkakakkiyar zuciya. Ka san in dai akwai tsarkakakkiyar zuciya kuma in dai Allah aka nufa, to babu zancen wani ya zo ya zagi wani ko wani ya ci mutuncin wani. To haka wannan al'ummomin za ka gani in kana tar karanta littattafai za ka ita gani wane ya ce ni na fahimci kaza, wana ban zancen ya kori wani daga cikin gidan musulunci da bakin shi. Duk da dai ita wannan magana dan wani ya ce ma kahuri, wani ya ce ma waye, duka a banza. Dan da ai ba shi ba zai ma hisabi. A nan duniya ma bai isa ba ko ciwon kai ya dora ba. To ka gani, to su haka suke wa'annan bayan Allah, kawai hewa ne ce to ni kaza na fahimta. To haka suka yi ta bayanan wannan, kowanne marubucin firiya da tafsir ya kawo maganganu na manya-manyan malama, fahimtar wane kaza, fahimtar wane kaza. Shikenan yake cewa to yanzu su wannan mutane Allah ya ce aminci ya tabbata ga bayan shi waɗanda ya zaɓe su. Ya ce Allahu khairun, yanzu Allah ne ya fi alkhairi ku bauta mishi, amma am tushirkuna, amma tushirkuna, ko kuma abubuwan da kuke yin shirka kuna haɗa su da Allah, su ne kuke ga za ku bautawa, alhali liga wanda bautar shi ta zama alkhairi shine Allah.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Haka yake. Ka tambaye su, amman khalaqa samawati wal arda, wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasai? Wanne ne wanda ya halicci sammai da ƙasai? Wa anzala lakum, ya sabkar a gare ku, minas sama'i, daga sama, ma a ruwa. Fa ambatna bihi hada'ika, kuma he ya bubbugar da wannan ruwa, wato gonakai, ya sa gonakai suka yi tsiro, shukoki suka fito, za ta bahajatin, ma'abuciyar kyau. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba ku da iko ku bubbugar da itatuwanta. Laisa li bani adam an yanbitu shajara biduni ma'in, dan adam ba shi da iko ya bubbugar da itatuwa ba tare da ruwa ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala huwa allazi anzala al-ma'a, shine ya saukar da ruwa, wa ambata lakum shajara, kuma ya bubbugar a gare ku itatuwa. Ay lahumma Allah, yanzu har akwai wani abin bauta tare da Allah? Hal a'anahu ahadun min al-aliha ala zalika, ha akwai wani ɗaya da yake taimakon Allah daga wasu ababen bauta akan haka? Lima laysa ma'ahu ahadun, bai zama ba tare da Allah wani ɗaya. Idan fala yastahiqul ibada, tunda Allah ne yake muku haka, yake muku ruwan sama, kuma in yayi ruwan sama shibkokin ku su fito, to kaga kenan shi ya cancanta a bauta. Balhum hede su qaumun, wasu mutane ne ya adiluna, wanda suke shirka billahi da Allah, ma'a wato tare da haɗa Allah da wani abota. Kenan suna daidaita bauta Allah da bautar wani. To wannan kuma wautar tasu ta kai wauta.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا الله بل هم أكثرهم لا يعلمون.
Amman ja'ala al-arda qarara, wane ne ya sanya ƙasa ta zama tabbatacciya batta motsi? Ga kunan kuna yawo a kanta. Amma ai in Allah ya ga daman nuna wata aya ta shi, sai ka ji an ce a ƙasa kaza an yi girgizar ƙasa ko gidaje sun ruguje, mutum kaza ya mutu, kaza kaza. To kadiba fa, Allah ne ya sa wannan ƙasai ya tabbatar da ita. In ya ga dama he sa ƙasa kaɗai, he sa duk da gidi za ta hallaka mutane. Waje ala he sanya kilalaha, cikin abin da yake tsakanin ita wannan ƙasa, alharan koramu, ga sunan suna gudu. Waje alalaha he sanya gare ta rawasiya, duwatsu kenan, jibalan duwatsu, asbata bihal ard, wanda ƙasa suka tabbata da wannan duwatsu. Waje ala bainal baharaini, he ya sanya tsakanin kogi biyu hajizan, wani tsari, bainal azbi wal mulki, tsakanin ruwa mai daɗi da ruwa mara daɗi. La yaktalidu ahaduhuma bil akar, ɗaya daga cikin su bai cuɗanya da ɗaya. Ai shine aka ce in ka ɗauko su ka haɗa su, sai kaga suna faɗa ko? To Allah kenan. Ai Allahumma Allah, shin yanzu tare da Allah akwai wani abin bauta? Hal yujad ilahun, za a samu wani bauta ma abin bauta ma Allah tare da Allah? Bal kai bar ma aksaruhum, mahiyawan su, la ya'lamuna, ba su ba sani. Lamma kana huwa al-munfarid, lokacin da Allah ya zama shine abin kadaita bil ijadi da samuwa, fa haqqahu, haƙƙin Allah ne an yanfar da bil ibadata, a kadaita shi wajen ibada.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Haka yake. Allah subhanahu wa ta'ala ce an mai yujibul murdarra, wai wane ne yake karɓa addu'a wanda yake cikin kunci? Allazi masahu dararin, wanda wata rashin lahiya ta shahe shi, iza da ahu, lokacin da ya kira ya Allah yake roƙon shi, wa ya kashifu su'a, kuma ya yaye mishi wani abu mummuna, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, kuma ya sanya ku ku zama halifofi a bayan ƙasa. Haza ilahu allazi yaqumu bi hazihi al-ashya, wannan ko shine Allah da ya tabbatar da wannan abubuwa. To shi wannan Allahn, Allahumma Allah, akwai wani Allah tare da Allah ne? Akwai wani abin bauta tare da Allah? Kalilan, ‘yan kaɗan ne ma tazzakaruna, waɗanda suke wa'azantuwa. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala wa'ada, ya alƙawari, bi ijabati du'a'il murdar, da karɓa addu'a wanda yake tsananin buƙata. Wal murdarra, abin da ake cewa al murdarra da lugar larabci, mallam ya ji qararan illa Allah illa billahi, shine wanda bai samu ba wani wurin nutsuwa, wani matabbaci he Allah. Lam yajid ma'ulan, bai samu ba wani mai taimako illa alaihi he ga Allah. Laisa inda shi ba shi da kowa illa Allah Tabaraka wa ta'ala, he Allah Tabaraka wa ta'ala. To haza, wannan shine iza da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda in ya roki Allah yastajibu du'a'ahu, yake karɓa addu'a shi. Haza, wannan sifatul awliya, siffa, wannan siffa ce ta waliyan Allah, al'arifuna billah, wanda suka san Allah. Laisa indahum illa Allah, ba su da kowa he Allah. Hum mardaruna, suna masu tsananin buƙata ne ila Allah, zuwa ga Allah. Fali haza, saboda haka, tasra'ul ijabata da awatahum, karɓa addu'a su ta zama da gaggawa. Tukallimu rasulu sallallahu alaihi wasallam li ashabihi yawman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wa sahabban shi zance, faqala, ya ce hubbiba ilayya min duniya salasun, an-nisa'u wat-tibu wa qurratu aynin fis sala. An soyar a gare ni a nan duniya abubuwa uku: mata da turare da kuma hasken ido a cikin sallah. Ja'ala sallata, an sanya sallah, mina duniya, daga nan duniya. Kenan sallah a nan duniya ake yin ta don ta zama tsanin sabon rabo a duniya. Kala Abubakar, Abubakar ya ce, Wa ana ya sayyidi, shi kuma ya Abubakar ya ce ni kuma ya shugabana, hubbiba ilayya salasun, ya ce an soyar a gare ni abubuwa guda uku. Annasru ila wajhika, diba zuwa fuskarka, wajlusu baina yadayka, da kuma zama a wurinka, wal infaqu mali alayka, da ciyar da dukiya ta gare ka. Ya ga manzo Allah. Faqala Umar, sai shi kuma Sayyidina Umar ya ce wa ana, ni kuma ya sayyidi shugabana, hubbiba ilayya salasan, ni kuma an soyar a gare ni abubuwa uku. Annazuru ila auliya Allah, diba zuwa ga masoyan Allah, wa qahari a'da'i Allah, da rinjayen makiyan Allah, wa iqamatu hududillahi, da kuma tsaye da iyakokin Allah. Qala Usman, shi kuma Sayyidina Usman ya ce wa ana hubbiba ilayya min ad-dunya, ni kuma an soyar gare ni daga nan duniya abubuwa uku. Ifsha'is salami, yin sallama, wa it'amu ta'ami, da ciyar da abinci, wa sallati bil laili, da yin sallah da dare, wan nasu niyamun, mutane suna bacci. Qala Aliyu karramallahu wajhahu, shi kuma Aliyu Allah ya karrama darajar shi ya ce wa ana hubbiba ilayya salasun, ni kuma an soyar gare ni abubuwa uku. Addarbu bisayfi, bugo da takobi a hilin daga, wa siyamu saifi, kuma da azumi lokacin zafi, wa ikramid daifi, da kuma girmama bako. Wa qala Jibrilu, shi kuma Jibrilu ya ce wa ana hubbiba ilayya min dunyakum salasa, ni ma an soyar gare ni daga duniyar ku abu uku. Irshadud dalina, shiryar da batattu, wa i'anatul masakina, da taimakon miskinai, wa mu'anasatil kalami rabbil alamin, da ɗebe kewa da zancen Allah ubangijin talikai, alqur'ani kenan. Faga ba he ya fake waraja a he koma. Faƙala he ya ce inna Allah, lalle Allah yuqarri'uka salama, manzo Allah, Allah ya ce a gaida ka. Wa yaqulu, yana cewa innahu shi ahabba, yana so abin da yafi so min duniyakum, daga duniyar ku, salasa abu uku, inji Allah. Dam'ul asina, zubar da hawayen masu sako, kenan mai sako idan ya riƙa zub da hawaye yana kuka ya tuba, Allah ya isa haka. Wa azabul mujrimina, da kuma wa masu tsaurin kai azaba, gairin ta'ibi na wa'inda suka ki tuba. Wa ijabati da'awatil murdarrina, da kuma karɓa addu'a wanda suke tsananin buƙata mu'minai. Fali haza, saboda haka iza da almurdarra, lokacin da wanda yake tsananin buƙata ya roki Allah, labudda an yastajibu Allahu du'a'ahu, ban maka Allah ya karɓa addu'a shi. Wa man qala, wanda ya faɗa ya rabbi, ya ce ya Ubangiji, lisanahu, harshen shi faɗa haka, ya ƙulu kuma ya rabbi, yana cewa ya rabbi, wa qalbuhu, zuciyar shi, ya atamidu ala shay'in ghairillah, tana nihin wani wanda ba Allah ba, to ba huwa lam yas'alillahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ha ba zai karɓi ba addu'ar wannan mutum. An gane? So ake lokacin da ka ce ya Allah, to zuciyarka ta karkata zuwa ga Allah, ya zamana kawai a wajen Allah kake buƙatar komai. Amma wanda yake roƙon Allah kuma zuciyar shi tana nihin wani Allah, to Allah ba zai karɓi ba addu'ar shi. Kenan wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Lokacin da bayanka suka tambaye ni, lokacin da bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu ni ina nan a kusan mai roƙona. Ujibu, ina karɓa da a wata addu'a da'i mai kira iza da'ani, lokacin da ya kira ni. Amma menene saradin? Fal yastajibu li wal yu'minu biya la'allahum yarshudun. Ko su karɓa kira na, su yi imani da ni. In sun yi imani da ni, sun samu shiriya game da karɓa addu'arsu. To dama shine kawai in mutum ya ga yana ta addu'a ta ki karɓuwa, ya binciki kanshi. Eh, dan shi karɓa addu'a sharaɗi gare shi. Daga cikin sharaɗinta, ana so mutumin da yake addu'a ya zama mai cin halaka ba haram ba. Tunda ai kaga hadisin Abi Huraira, inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ka gani, wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Ko ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum Ko kuma shikenan daga nan da hadisin ya kora ya tahi, he yake bayanin cewa summa zakara rajulan yudilu safara ash'asa agbara ya mutu yadayhi ila samai ko sai aka ambaci wani mutum mai gizo mai kura, kuma yana ɗaga hannun shi zuwa sama yana cewa ya rab, ya rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Amma wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram, abincin shi haram yake ci, abin shan shi haram yake ci, wa guziya bil haram, kuma naman jikin shi ya tohi da haram. He hadisi yake cewa fa anna yustajabu lahu, ta ya za a karɓa addu'a shi? To yana daga cikin sharuɗan karɓa addu'a kenan, ka yi yaƙini in ka roki Allah, Allah zai amsa. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba fa inna Allah la yastajibu du'a'an min qalbin gafilillahi. Ku roki Allah kuna masu yaƙini, kuna tabbatarwa a zuciyarku Allah ku roke shi zai amsa. Sannan ya zamana kuna cin halak, kuma ya zamana Allah kuka nufa da duk abin da kuke yi, ba wani Allah ba, to he Allah ya karɓi addu'a kuna.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Amma yahdikum, wane ne wanda yake shiryar da ku ya zuwa manufarku, fi zulmatil barri, a cikin dubbai na sarari, wal bahar, da kogi? Wane ne wanda yake muku haka, bin nujumi lailan, da taurari da dare, kuma wa bi alamatil ardi naharan, kuma da alamomi na ƙasa da rana, ku shiri ku san hanyoyi. Waman yursilir riyaha, wane ne wanda yake aiko iska, nushiran, abun watsawa, baina yadai rahamati, gabanin rahama shi ko? Shikenan in hadiri ya haɗu, gashi na hadiri ya haɗu, to da wata iska mai ƙamshi ta taho, sai a ce to wannan fa kuma ruwa ne zai. Kenan wannan iskan da yake tahowa mai alamar ruwa shine albishirkin za a yi ruwa. Kenan wannan riyaha, iskan, nushiran, abar watsawa, baina yadai rahamatihi, gabanin rahama shi, shine ruwan sama. Duka Allah ne yake muku haka. To a Allahumma Allah, malam ya fa a tsantsar tauhidi. Shin yanzu akwai wani Allah, wani abin bauta tare da Allah? Ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka ga abin da kuke yin shirka da shi, kuna haɗa bauta Allah da
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Haka yake. Amman yabda'ul khalqa, wane ne wanda yake kaga halitta, fi arhami, a cikin mahaifa, min nutfatin, daga mani, summa yu'iduhu, sannan ya dawo da wannan halitta, ba'adal mauti, bayan mutuwa. Shikenan, inna ahadakum yajma'u khalqahu fi badan ummihi 40 yawman nutfatan ko summa yakunu mudghatan. Wannan hadisin Bukhari ko misla zalika. Shikenan, in summa yakunu mudghatan misla zalika summa yursalu ilayhi mala'ikatu fayunfaku fihi ruha. Ka gani, yana ɗigon mani kwana 40, ya zama gudan jini kwana 40, ya zama tsoka kwana 40, sannan a lulluɓawa wannan tsokai ta zo a su haɗa ƙasusuwa da sauransu, a lulluɓe shi, a haɗa halittar mutum kwana 40. Duka Allah ne yake yin haka, ya ƙagi wannan halitta. To ka gani, in ya taso ya rayu kuma a duniya, iya adadin shekarun da aka yanka mai suka cika, kuma ya mutu ya koma ga Allah. In ya koma ga Allah, to kuma wane ne zai tado shi ya dawo da shi ranar alkiyama? Allah ne. Kenan illam ya'tarifu bil i'adati, idan ba su san ba wannan maidawar da Allah zai yi, liqiyamil burhani alaiha, saboda tsayar da dalili akan ta, to wa man yarzuqukum minas sama, kuma wane ne yake arzuta ku da ruwa daga sama, Wal ardi, kuma waye yake arzuta ku da hutawar tsirrai daga ƙasa? Duka Allah ne. To a Allahumma Allah, yanzu akwai wani bauta tare da wannan Allah da ya muku haka? La yaf'alu shay'an, babu wanda zai aikata wani abu mimma zukira, daga abin da aka ambata, illa Allah, ya Allah. Wala ilahum ma'ahu fi zalika, babu wani abin bauta tare da Allah a cikin haka. In kuma akwai wani, ka gaya masa ka ce hatu burhanakum, ku ga hujjojin in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne da kuke cewa anna ma'i ilahan, tare da ni akwai wani Allah. Kenan ku ila shay'an, ya aikata wani abu ne mimma zukira, daga wannan abin da aka ambata. Fasalun nabiyya, sai suka tambayi manzo Allah an waqti qiyamus sa'a, wai yaushe ne tashin alkiyama? Fa nazala, sai wannan ayar da zaka karanta ta sauka, me ya ce?
فنادوا قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce kul, ka gaya musu ka ce la ya'lamu man fis samawati wal ardi gaiba, ba wanda ya san abin da ke cikin sammai da ƙasai daga mala'iku da kuma abin da yake fake a cikin sammai da ƙasai ke illallahu, ya Allah. Wa ma yash'uruna, su ma ba su san ba ayyana yub'asuna, yaushe ne za a tayi tashin alkiyama. La alamul gaiba, ba wanda ya san abin da yake koyi illallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To algaibu, ita gaibu ala aqsamin, takal kasu kashi kashi. Algaibu, abin da ake cewa gaibu, ma gaba anka, abin da ya faku baka gani shi. Ma gaba anka, abin da ya faku daga ganin ka, fil arda, a cikin ƙasa, ka ƙaryatin kama alƙarya, au shaksin gaba anka, ko kuma wani mutum da ya faku ya barka, wa yumkinikal ityana bihi, kuma zuwa da shi yana yiwa a gare ka. Haza gaibun, wannan gaibu ce yumkini ilmuhu, wanda sanin shi yana yiwa. Wa gaibun fis sama'i dunya, akwai gaibin da take cikin sama ta duniya, ka ilmin nujum wal awqat, kamar ilmin taurari da lokuta. Kenan wal hay'ati, da kamanni, wa ma hunalika, da abin da kenan gaba anka yumkinu an tudrikahu bil ilmi. Akwai kuma abin da ya faku ba ka gane shi, amma yana yiwa ka riske shi. Wa gaibu gaba fil ardi, da kuma gaibin da ta faku a cikin ƙasa, kenan al'abdu wa fi sama'ihi, wa zalika ma fil abdi min al akhlaqi zakiyya. Haka kuma da gaibin da ta faku cikin ƙasa da gaibin da ta faku cikin sama, da kuma abin da ya faku na bawa wanda yake daga ɗabi'o'i kyawawa tsarkakakku, wal asrar, da sirrika, wal haqa'iqi, da haƙiƙoƙi, wal ma'arifi, da sannai. Kenan iza jahada shakhsu nafsahu, idan mutum ya yaƙi zuciyar shi, hatta raja'a ila Allah Tabaraka wa ta'ala, har ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to zaharat fihi tilkal akhlaqi, wannan ɗabi'o'i kyawawa za su bayyana a cikin shi. Wa kanat ga'ibatan, alhali da ta fa kasance a fake ta bake ba a ganin ta. Hazal gaibu, wannan gaiba aidan hallau dai yumkinu idrakahu, yana yiwa a riske shi an ɗariƙin tarbiyyata, ta hanyar tarbiyya. Wa gaibi fi sama, akwai gaibin da take a sama, alma'ana ma'ana wa huwa ma fi mala'il a'la, shine abin da yake cikin mala'il a'la min al mala'ikati, daga mala'iku, war ruhaniyun, da ruhaniyun. Haza gaibun, wannan gaibu ce aidan hallau dai, wa yumkinu an yadali Allahu tabaraka wa ta'ala ba'd anbiya'i, yana yiwa Allah ya hangar da shashan annabawan shi, wa rusulihi, da ma'aikan shi, wa auliya'ihi, da waliyan shi, ala hazal gaiba, akan wannan gaiba. Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtara min rasulin. Kaga he ka aya ya ce Allah shine masanin abin da yake koyi, babu wanda yake iya ya ga gaibin Allah wani ɗaya he wanda Allah ya yardewa daga ma'aika yana iya sanar da su. Kullu hazihi al-ghuyub, Marubucin firiya da tafsir ya ce dukkan waɗannan gaibubbukan yumkinu an yu'allimaha gairullahi, yana yi wa wani Allah ya san wato wa'innan gaibu. To shikenan yake cewa gairullahi wa gaibu huwa mata taqumu sa'a, da kuma gaibu wadda shi ita ce wadda za a ce yaushe alkiyama za ta tashi, yaushe ne ranar alkiyama. To hazal gaibu, wannan gaibun fa la ya'lamuhu illa Allah, ba wanda ya santa sai Allah. To shikenan kaga an jayo kashe-kashen wa'annan gaibubbuka. Huwa qiyamus sa'ati, ita ce ranar alkiyama. Kenan la yujalliha liwaqtiha illa huwa, babu wanda zai yaye ta ga lokacin ta, ya san lokacin ta dai Allah. La tatikum, ba za ta zo muku ba illa bagatatan, sai dai abki. La ya'lamu man fis samawati, ba wanda ya san abin da ke cikin sammai da ƙasai, wal ardil gaibi, da kuma abin da yake ɓoye a ƙasa da sammai, illallahu, he Allah. Wa ma yashkuruna, ba su san ba ayyana yaushe ne ba a suna za a yi tashin alkiyama.
بل ادارك علمهم بالآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Bal daraka ilmuhum, ka tambaye su wai ilimin su ya riska ne fil akhirati a cikin maganar rana wannan ta ƙarshe? A'a, ba su santa ba. Ai jahalu ilmul akhirati, sun jahilci ilimin lahira. Min al aqwalil jawamidi, yana daga ayyukan ƙeƙasassu, allati jumlati, ita ce jumla, kama ta ti tafsiran, kamar yadda tafsiri ya zo, li kalimatin wahidatin, ga kalma ɗaya, kama a ce kasu kiɗa fi aidihim. Kenan wa darabna ala azanihim, da kalma Allah da ya ce wa darabna ala azanihim, kenan haka yake cewa iddaraka ilmuhum fil akhirah, shin yanzu ilimin su ya riski bayanin lahira ne? Kai balhum, kai bar ma sukin, fi shakkin minha, suna cikin wani kwankwanto ma daga ita wannan ranar da ake cewa yawmil akhir, ranar ƙarshe. Balhum, bari ma sukin, minha amuna, sun makabce daga ita wannan ranai, shi yasa ma ko an haɗi ba sa yarda. Na.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا إنا لمخرجون.
Na'am. Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta sai suka faɗa cikin gardamar bayanin alkiyama da suke cewa idza kunna turaban, shin yanzu yayin da muka kasance ƙasa, wa aba'una, da mu da uwayenmu, a inna la mukrajuna, wai a ce za a hudo mu daga cikin kabari. Suka ce wai su a nasu tunanin wai haka bai yi ba.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Suka ce laƙada haƙiƙa wa'idina, an mana alƙawalin haza wannan na hannu mu wa aba'una da uwayenmu min qabl, gabanin wannan. Amma in haza, duka wannan bayanan da ake ba komai ba ne illa asadirul awwalina, kawai tatsuniyoyin mutanen farko ne. Kenan sun ƙaryata da ita wannan tadawar da za a yi bayan mutuwa. Kul, ka gaya musu ka ce siru, ku yi tafiya, fil ardi, a cikin ƙasa. Fanzuru, ku diba, kaifa kana aqibatul mujrimina, ya ne ƙarshen masu tsaurin kai ya kasance, bi inkarihim, da gardama su, wa hiya halakihim, shine hallaka su da aka yi, bil azabi, cikin aka musu azaba. To hal saru fil ardi, shin yanzu sun yi tafiya a cikin ƙasa, tafakkaru fi man qablahum, suka yi tunani cikin waɗanda suka zo a gabaninsu, allazina ankaru hazal ba'asa, wanda suka yi inkarin wannan alkiyama, faqad halaku, su ma wancan na ɗakin sun hallaka. To kuma yanzu da kuke gardamta ta, to sai huliku na kuma za ku hallaka. Wala tahzan, kada ka yi baƙin ciki, alaihim, a gare su ya Rasulallah. Wala takun, kada ka kasance, fi daikin, cikin kunci, mimma yamkuruna, daga makircin da suke yi. Wannan Allah yana ba manzon Allah haƙuri ne, kada ka yi baƙin ciki Wannan makircin nasu, fa inna nasiruka, mu ne za mu taimake ka, alaihim, a kansu. Fa makrihim, makircin su wannan, la yati bi shay'in, bai zawa da komai.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wai kuluna, suna cewa wai mata hazal wa'adi, yaushe ne wannan alƙawalin? Ka ji fa, ka ji su fa. Wai wannan alƙawalin da ake mana na azaba yaushe ne? In kuntum sadiqina, in har kun kasance ku masu gaskiya ne. Gaya musu, na'am.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Wani ka gaya musu, ka ce a sa ana tsammanin ma fa ai ya kuna radifa lakum, ya kasance a kusan ku ba'adul lazi tasta'jiluna, shashan abin da kuke gaggauta. Antum tasta'jiluna al'azaba, kuna gaggauta azaba, to yumkin yana yiwa anna ba'dal azabi qurbun minkum, tana yiwa wannan shashan azaba yana kusa da ku. Haka ku aka yi, fa hasala lahumul qatl yawmi badrin, he kisa na ranar Badar ya tabbata a gare su, aka kalkashe su a ranar yaƙin Badar. Wa baqil azaba, kuma sauran azaba fa sayatihim ba'dal mauti, bayan waccan kashewar da aka musu a Badar ko to kuma za ta zo musu bayan sun mutu, akwai ta lahira, a nan ne za su sanya abin yake.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يؤمنون.
Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lazu fadlin, ma'abucin fadala ne, alan nasi, ga mutane, yana daga faralar shi jinkirta azaba ga kafirai. Walakin na aksarahu, sai dai mahiyawansu, la yashkuruna, ba sa godiya ga Allah. Kafirai ba sa godiya Allah da mi da jinkirin akuba da ya musu, li inkarihim wuqu'ahu, saboda inkarin su akan afkuwa ita wannan azabai.
إن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Me yake kamshi? Shayi. To. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la ya'lam, ya san ma tukinnu suduruhum, abin da kirazansu ta ɓoye. Wa ma yu'linuna, kuma Allah ya san abin da halashinansu ta bayyana. Haka yake.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Allah ce wa ma min ga'ibatin, babu wani abu wanda yake fakakke, wanda ya kai matuƙa cikin fakewa, fi sama'i, a cikin sama, wal ardi, da ƙasa, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi bayyananne, shine Lauhul Mahfuz. Wa maknuni ilmuhu tabaraka wa ta'ala, Allah ya tabbatar da sanin shi tabaraka wa ta'ala. Wa minhu ta'zibul kuffar, yana daga cikin shi azabtar da kafirai. To.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Inna hazal qur'ana, lalle wannan alqur'ani, ya qussu, ana ba da labarin shi, ala bani Isra'ila, ga bani Isra'ila, mawjuduna, wanda suke samammu, fi zamanin nabiyina, cikin zamanin annabi. Akasarar lazi, mafi yawan abin da hum suƙin fihi, a cikin shi, ya kitalifuna, suke saɓani. Bayanin ma kira, abin da aka ambata, ala wajihin rafi, a huska maɗaukakiya, likitilafi bainahum, saboda saɓanin da yake tsakaninsu. Lau aka zubihi, kaga da sun yi riko da shi, wa aslamu, suka musulunta, to.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
To shi wannan shirya wa lahudan, wato shi wannan shirya shirya ce mina dalala, daga bata, wa rahmatun, kuma rahama ne, lil mu'minina, ga mu'minai.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya ƙidi, yana hukunci, bainahum, tsakaninsu, ka gairihim, kamar wasu su, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, bi hukumihi, da adalcin shi, shine hukuncin shi kenan, adalcin shi. Wa huwa al-azizul alim, Allah mai rinjaye ne kuma masani ne, fi ma yuhkamu bihi, cikin abin da yake hukunci da shi. Fala yumkinu li ahadin mukalafati, bai yiwa ga wani ɗaya Ya saba wa Allah a hukuncin Allah. In Allah ya hukunci ya zamna, babu wani wanda ya isa ya tada. Kama kalafal kuffar, kamar yadda kafirai suka saba Allah fi duniya, a cikin duniya suka saba suwa anbiya ihi, annabawan shi. To shi Allah in yayi hukunci ba mai tada. Eh, ba conseil des ministres ne ke yi, sai an zo wani ya yarda ya sa hannu wani, a'a, kawai in ya tashi hukuncin shi zai, ko menene zai ba da ba da zai, kuma in ya ba da ba wanda zai kwaci. Eh, wannan haka yake.
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
To fatawakkal ala Allah, ka dogara da Allah, sik bihi, kai tausiki da Allah, kai yaƙini da Allah, innaka kai in haka ya haka fa alal haqqi, kana akan gaskiya, mubinin wanda take bayyananniya, addinil bayyini, addini bayyananne. Fal aqibatu, ƙarshe na yabo halaka ya tabbata gare ka, bin nasir, da taimako, alal kuffara, akan kafirai. Summa daraba amsalan lahum bil mauta, sannan sai aka buga misali a gare su da matattu, bisummi, da kuma kurumcewa, wal ama, da makabtaka. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce me?
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Amma anta.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
A Allah subhanahu wa ta'ala ce innaka la tusmi'ul mauta, ba za ka jiyar da matattu ba. Matattu su ne kafirai, madfununa, ababen binnewa, fi quburihim, fi quburi ajsadihim, a cikin kaburburan jikunkunansu. La tusmi'u summa du'a, ai ba za ka jiyar da wanda yake kurma ba, ba za ka jiyar da shi kira ba. Annahum su la yastami'una al-haqa, ba sa jin gaskiya. Innahum su kaman zilati man la yasma'u, suna masaukin kenan wanda bai ji. To iza wallahu mudbirina, yayin da suka juya baya, suka tafi suka juya baya. Wama anta bihadil umi, ai ba za ka shiryar da makaho ba, an dalalatihim, daga barin batansu. In tusmi'u kenan illa man yu'minu, ba kowa ba yake ji ji na fahimta kuma na karɓa, sai wanda ya imani bi ayatina, da ayoyin mu, shine alqur'ani. Wahum, su wa'annan kin su ne muslimuna, wa'inda suke musulmi masu tsarkake Allah da kaɗaitawa.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم.
Haka yake.
إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa iza waƙa alƙaulu, lokacin da faɗa ta afku alaihim, a gare su, ita ce azaba. Kenan yanzu bihim, ya sauka gare su, su wannan taron kafirai. A karajina lahum, za mu fitar a gare su dabbatan, wata dabba, min al'ardi, da ƙasa, tukallimuhum, ta musu zance. Kenan min alamati sa'a, yana daga alamomin alkiyama, iza arada Allah bi hazal alam, lokacin da Allah ya nufi ga wannan talikai a taghyir al-kabir, jirkita wadda take mai girma. Kenan satakriju dabatan min al-ardi, da sannu wata dabba za ta fito daga ƙasa, tukallimul mawjuduna, tawa mutane waɗanda suke nan, hina kurujaha, lokacin fitarta, bil arabiyyati, da larabci, wa bil ajamiyyati, kuma da yaran ma da ba larabci ba. Bil arabiyyati, da larabci, lil arab, ga larabawa ko kuma ga masu jin larabci, wa bil ajamiyyati, da yaran kwa da ba larabci ba, lil ajami, ga ajamiya wanda ba sa jin larabci. Inna nasa, lalle mutane su ne kafirai, kanu, sun kasance, bi ayatina, game da ayoyin mu, la yuqinuna, ba sa yin yaqini. Akbarar rasul sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi, ya ba da labari annahu sayanzilu Isa ibn Maryam, ya ce Isa dan Maryam zai sauko da sannu. Bainama yadufu bil baiti wan nasi ma'ahu, yana dawafi a ɗakin Allah, mutane suna tare da shi, iz taharrakatil ardu, a lokacin ƙasa za ta girgiza.
Wa izan bi jabal safa, a lokacin dutsen Safa ya tamatkadu an dabatin, zai yi naƙuda wata dabba, takriji ta fita min Safa, daga Safa. Takriji ta fita, wa muddatu kurujiha, ƙididdigar lokacin fitar ta salasata ayyamin, kwana 3 ne. Kenan fa ya tafazza'un nasa, sai mutane su razana, wa ba'aduhum yabkuna, wasu daga cikin su za su riƙa kuka, wa ba'aduhum yusalluna, wasu kuma wato daga cikin su za su riƙa sallah. Taquli lil musalli, he ta ga mai sallah a ilma shi ta tsawaita da kaso. Fa inni inda ma akrij, ni lokacin da na fito, sa'aktumu ala anfuka, zan wato zan rihe bakinka, takriji, ko kuma zan sa ma wani stamp. Kenan za ta sa kowane mutum alama. Takriji za ta fita wa ma'aha a sa Musa, tare da ita akwai sanda Annabi Musa. Wa katimu Sulaiman, da hatimin zoben Annabi Sulaiman. Takitumu kulli insanan laqitahu, za ta wa kowane mutum hatimi lokacin da ta haɗu da shi bi wajhihi, a huskar shi. Amma musulmi, musulmi fa yaktubu fi wajhihi, sai ta fatak fa yaktubu, sai a rubuta fi wajhihi, a huskar shi, mu'minin billahi, wannan wanda ya imani da Allah ne. Wal kafir, shi kuma kafiri, kafirun billahi, sai a rubuta wannan wanda ya kafirce wa Allah ne. Ya qara kullu man ra'ahu, duk wanda ya gan shi ya karanta wannan abu. Annan nasa, lalle mutane ya ishu na za su rayu fi zalikal waqta, a wannan lokaci. La tara insanan, ba za ka ga ba mutum illa wa arabta hal huwa min ahli janna am min ahli nar. He ka san wannan mutumin shi yana daga cikin yan aljanna ko yana daga yan wuta. To haka za ta rubuta. Kenan tukallima, za ta yi magana, innan nasa, lalle mutane, kanu bi ayatina, sun kasance game da ayoyinmu, la yuqinuna, ba sa yaqini. La yu'minuna bil qur'an, ba sa yin imani da alqur'ani, wato mushtamilu alal ba'as, wanda ya taro akan magana alkiyama. Haza wannan iza wa ka zalika, yayin da haka ya afku, a galaka babu taubata, an ɓoye, an kuble ƙofar tuba. Wa inna littaubati baban inda al-maghribi shamsi, wato tuba yana da wata ƙofa wajen haɗa rana, mafutuwan abun buɗewa ne kulle yawan kowace rana. Wa iza karajata hazihi dabati, lokacin da wannan dabba ta fita, a gilaka he a kulle wannan ƙofa. Wasara ya murru, he zama yana shuɗewa, ya kulu, yana cewa kada a gilaka baba taubata, an kulle ƙofar tuba. Faman lam yatub, duk wanda bai tuba ba qabla haza, gabanin wannan zamani, to fala taubata lahu, ba a karɓar tuban shi.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa yawma, katina ranar da na hashiru min kulli ummatin, za mu taro daga kowace al'umma faujan jama'a, mimman yukazzibu, daga waɗanda suka ƙaryata bi ayatina, da ayoyinmu, su ne mu shugabanninsu abin bi, fahim suƙin yuza'una, za a taro su bi raddi akirihim, da mai da na ƙarshen su, ila awwalihim, ya zuwa na farkon su, sun mai saƙuna, sannan a kora su iza hatta
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما ماذا كنتم تعملون.
Hatta iza ja'u, har lokacin da suka zo wajen hisabi. Qala ta'ala lahum, he Allah madaukakin sarki ya ce musu, a kazzabtum, ku ne kuka ƙaryata annabawa na, bi ayati, da ayoyina. Walam tuhidu, ba ku kewaye ba da wannan ƙaryata ku, biha, da wannan abin da kuka ƙaryata, ilimin sani. Kazzabtumul anbiya'a, kun ƙaryata annabawa, antum tushahiduna ayati, ku kuma kun shaida da ayoyina. Walam ta'lamu shay'an, ba ku san ba komi, ta'amiduna alaihi, kuka nuha gare shi, fi takzibukum, cikin ƙaryata.
وقال قول عليهم بما ظلموا وهم لا ينطقون.
Amma za kuntum ta'lamu ta'amaluna, menene kuka kasance kuna aikatawa, ayi shay'in kuntum ta'amalun, Menene kuka kasance kuna aikata mimma umirtum bihi, daga abin da aka umarce ku da shi. Wa waqa alqawlu, kenan hema a wata faɗa ta abku, ita ce azaba alaihim a gare su, bima zalamu, da zaluncin da suka yi, shine haɗa Allah da wani. Fahum suƙin la yantiquna, ba za su iya yin furuci ba, iz la hujjata lahum, kenan a wannan lokacin ba wata hujja a gare su.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات للمؤمنين.
Alam yarau shin Mu'minun.
لقوم يؤمنون.
Alam yarau, shin yanzu ba su gani ba, an namu ne ja'alna laila, muka halicci dare, litaskunu fihi, dan ku nutsu a cikin shi. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa lana laila lisukun, Allah ya halicci dare a gare mu dan nutsuwa. Wannan hara kuma ita kwarana kenan yayi ta mubsiratan, dan mu ga abin da yake cikin wato wannan duniya, ya tasarrafu fihi, dan su yi tasarrufi a cikin shi. Ja'alan nahara, ya sanya rana, littasarrufi fi asbabil ma'ashi, dan tasarrufi cikin sabubba na neman abinci. Wallailu, kuma dare, lirrahati, dan huta. Wa ahlul lahi, su kuma mutanen Allah, ja'alul laila, sun sanya dare, likidimati, dan hidima ta Allah, wal munajati, da gana da Allah. Fa sabaqu gairahum, suka tserewa wasu su. Inna fi zalika, a cikin wannan, la'ayatin, akwai wasu ayoyi waɗanda suke nuni a ikon Allah Maɗaukakin sarki, liƙaumin, ga wasu mutane, yuminuna, da suka yi imani.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Haka ne.
وكلنا آتوه داخرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa yawma yunfaku, ranar da za a yi busa, fi sura, a cikin ƙaho, alƙarnin nafaka, a ƙaho kenan, annafakatul ula, busa ta farko, min Israfilu, daga Israfilu. Fafazi'a man fi samawati wa man fil ardi, duk waɗanda suke cikin sammai da ƙasai sai sun hurgita. Kaful kafa, sai sun ji wani tsoro, almuqtadi, wanda zai hukunta, ilal mauti, zuwa mutuwa. Fafazi'a kenan mata man fi samawati, duk waɗanda suke cikin sammai, wa man fil ardi, da wanda suke ƙasa za su mutu. Iza nufika fi suri, lokacin da aka yi busa a cikin ƙaho, ya mutu jami'i kalƙin lahi tabaraka wa ta'ala, dukkan gabaki ɗayan halittun Allah Tabaraka wa ta'ala za su mutu. Su ilar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, an tambayi ma'aikin Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi, aka ce ma huwa, menene wannan busa? Ƙala, ya ce alƙarnu, ƙaho ne. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala, yawma khalaqal khalqa, lokacin da ya halicci halitta, khalaqa qarnan, he ya halicci wani ƙaho, fihi suqubun, akwai wasu ƙohohi a cikin wannan ƙaho, adadin kalƙin lahi tabaraka wa ta'ala, yawan adadin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala, yawan adadin wannan ƙohohi. Wa Israfilu mamurin, shi kuma a Israfilu abun umarta ne, biwad iswari, da ɗora wannan ƙaho, fi fammihi, a cikin bakin shi. Yantazirul amra, yana jiran umarnin Allah. Lokacin da Allah ya ce mai busa kenan, izanu fika fi suri, lokacin da aka yi busa a cikin wannan ƙaho, mata jami'il kala'iki, gabaki ɗayan halittu sai su mutu. Wa ba'da arba'ina, bayan shekara 40, yanfaku marratan ukura, sai a busa musu ƙaho kenan a karo, a wani karan da biyu. Fa ya abu a sunahe, a tado su. Fa iza ja al'alamu haka za ba'aduhum ya mutu, lokacin da suka zuwa wannan alam ɗin, to shashen su duka he su mutu, wa ba'aduhum ya buƙa, kuma shashen su he su tsaya. Illa iza arada Allah, sai dai yayin da Allah ya yi nihin ifna al'alami, Ya ƙarar da dukkan wannan alamomi. Ya amuru Israfilu, sai ya umarci Israfilu bin nafiki da busa fi sura a cikin ƙaho. Bayan baku he ya busa wannan ƙaho. Fa kullu man fis samawati wal ardi, dukkan waɗanda suke cikin sammai da ƙasai ya mutu na he su mutu. Wa ba'da haza, bayan wannan ne ya amuruhu bin nafiki saniya, sai a umarce shi da busar ƙaho ta biyu kenan. Kenan akwai busar ƙaho ta farko, akwai ta biyu. Bainan nafakai ne, tsakanin wannan busar biyu, tsakanin busar ƙaho ta farko da busar ƙaho ta biyu, 40 shekara 40. Qalu li Abi Huraira, suka faɗa ga Abi Huraira, suka ce 40 sanatan, shekara 40. Qala abaitu. Qala 40 shahran, da suka faɗa ka he Abi Huraira ya ce a abaitu. Hallau suka ce wata 40, ya ce abaitu. Ƙala, he suka ƙara tambaye shi, to kwana 40, ya ce abaitu. Ƙala wa ya'ani bi abitu bi abaitu, abin da yake nihi da abaitu, abaitu an as'ala Rasulullahi. Lokacin da manzan Allah yayi wannan bayani, to he na in tambaye shi. Innahu lam yas'al an-nabiyya, bai tambaye annabi ba. Fa ala haza, akan haka ne lam yu'rab, bai sani ba, hal 40 yawman, kwana 40 ne, aw 40 sanatan, ko shekara 40, wa aksara, ko mafi yawa daga nan ne. To ya ce dukansu za su mutu illa man sha Allahu, he dai wanda Allah bai so bai mutu shine bai mutu. To hazihin nafaka, wannan busai, ya mutu biha jami'il kala'iki, duka gabaki ɗayan halitta za su mutu da ita, illa man sha Allahu, he dai wa'inda Allah ya so ne ba za su mutu ba. Manhum, suwa ne ne wa'innan wanda Allah ya so? Tunda mutane gabaki ɗayansu a wannan busa babu wanda yake rayuwa, duka mutuwa suke. Kenan wa'annan da aka yi toge aka ce suwa ne ne? Aka ce Jibrilu wa Mika'ilu wa Israfilu wa Azra'ilu malakul maut, su ne kaɗai ba za su mutu ba. Wakila hurul ain, a wata haɗa aka ce hurul ain, wakila Musa, a wata haɗa aka ce Annabi Musa ne, wa Idrisa da annabi Idris, saboda faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce idza nufika fi suri, lokacin da aka yi busar ƙahon nan, a ba'asu zan tashi, wa izan ajidu Musa qa'iman, zan samu Annabi Musa a tsaye, mumsikan bi qawa'imil arshi, yana riƙe da kafafuwan makyangema al'arshi. Lam adri, ban sani ba, hal mata, ko ya mutu a busar ƙahon ne, ko kuma hal mata mimman mata, ya mutu daga wanda suka mutu, wa uhu ya kabli, aka raya shi gabani na, inji manzon Allah, aw lam ya mutu, ko kuma bi mutu ba, li'annahu, dan shi juziya, an saka mishi bisa a kati duru, da waccan sumai da yayi a wajen Duru Sina, lokacin da ya cewa Allah ina so in ganka, falan ma tajalla lil jabali sa'alahu dakka wa karra Musa sa'iqa. Haka aka yi ko? Lokacin da ya nemi ga Allah, to sai Allah ya yi hasken tajallin shi daidai yawan mine, daidai girman ƙofa allura. Dutse he ya diddige, shi kuma Musa, Annabi Musa ya faɗi su. To aka ce Allah ya saka mishi ne bitilka sa'aka akan wannan haɗuwar da ya yi suma wannan da ya mutu ko? Lamma kana ta hatsi sa'aka, ko da yake ita wannan suman lam yadkhul fil mauta, bai shiga ba cikin matattu. Wa ha'ula'il arba'ati min al mala'ikati, wa innan guda huɗu daga mala'iku, mustasnuna, ana ababan togewa ne. Lam yamutu bin nafiki, ba sa mutuwa da busa fisuwar a cikin ƙahon. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala wukila malakul mautu ala qabril adwahi ibadihi jami'an, ya wakilta mala'ikan mutuwa akan karɓan rayukan halittun shi gabaki ɗaya, rayukan bayan shi. Wa Iblisu, Iblis shaidan kenan, mala azazi da ba akir manyan mutu, shine ƙarshen wanda zai fara mutuwa. Li'annahu, dan shi ɗalabal imhala, ya roki Allah ya jinkirta mai ila akir dahar, har ya zuwa ƙarshen zamani.
Amhalahu Allah, Allah ya jinkirta mishi ila akir yaumin, ya zuwa ƙarshen wannan rana. Kenan fa iza mata jami'ul kalaiki, lokacin daga baki ɗayan halittu suka mutu, arsalallahu malakul maut, Allah zai aika mala'ikan mutuwa ila iblisu, ya zuwa iblis. Fa ya akuza, he ya kama jami'a ma indahu, abin da yake wurin ya gaba ɗaya, min alatil azab, na daga kayayyakin azab. Wikila wa kullu ma indahu, dukkan abin da yake wurin shi, min al'awana, daga mataimaka, ya tawajjahu na za su fuskanta ila iblis, ya zuwa iblis aduwullahi muke. To a lokacin nan ne fa ya firra, he shaidan ya fita da gudu, min mashriqi shamsi, daga muhudar rana, ilal maghribi, ya zuwa mahaɗarta. Kenan daga gabacin duniya zai ɗauko har ya zuwa yammacin duniya, ya fita da gudu daga bangon duniya na gabas ya je bangon duniya na yamma. Fila zatin, a cikin kifta ɗaya, wai mala'ika ne zai tserewa. Da ya yi gudu, ya yi gudu, ya yi gudu, ya ƙara gudun shi kakaf. Kawai fa ya ji da malakul mautu wa kifan hunaka, he samu mala'ikan mutuwa a tsaye a wurin. Yau ka ga ya mala'ikan mutuwa gudu. Allazi ya qabidu arwahan kasiran fi aqalim shata, shine wanda yake karɓar rayuka da yawa a wurare daban-daban. Fa inna dunya bin nisbati, ita duniya ba in ka dangana ta ga mala'ikan mutuwa ka ɗabake kamar tire ne ba bai ne dai da akila a gaban mai cin abinci. Eh, haka yake ganin duniya. To shaidan in ya zabga da gudu, ya yi da gudun shi kakaf, kawai ya gan shi a wurin. Fa ya kami su nafsahu fil bahar, he tsalle, he ya nutso, he ya fada cikin babban kogin duniya. In ya yi tsallan wannan ya fada cikin kogin duniya, bahar muhidi kenan. Hatta iza adraka sura, har ya je wata hatar sarakin nan wadda ake bari. In ya je ta hatar sara ya ƙare guje-gujen shi ko, to fa yaji da malakul maut ma waqifan hunalika. He iske mala'ikan mutuwa Allah a tsaye a nan. La yafiru ila mahallin, bai ya gudu ya tafi wani guri, illa wajadahu amamahu, he ya same shi a gaban shi. Fa hunalika, a wannan lokacin ne yasihu sayhatan, zai yi wata kururuwa, kururuwa guda. Wa yaqulu, wa ce ya rabbi, ya Ubangiji, murni, ka umarce ni, an asjudu li qabri Adam, in yi sujada ga kabarin annabi Adam.
Daga baya ke gaba ke.
Eh, shi kuma wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun, wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin. Ko a lokacin da Allah ya umarci mala'iku su yi sujada, ai duka sujada suka yi, iblis ne ya kiya, yayi girman kai, ya kasance daga kafirai. Wai kuma yanzu ne lokacin da ya ga azaba ta zo, ya ga shikenan ya ida guje-gujen shi, ya gaza tserewa mala'ikan mutuwa, wai ya ce Allah ka umarce ni in yi sujada ga kabarin annabi Adam. Kuntu amta min sujudi, ni ne nake in yi sujada lahu gare shi, al'ana yanzu wai qabiltu, na karɓa, an asujida li qabrihi, zan yi sujada ga kabarin shi. Ya kuzuhu malakul maut, he mala'ikan mutuwa ya damke shi. In ya damke shi, fa ya qabidu ruhu, he ya kudda mishi rai. In ya ɗauki ran ila siji ne, he kai shi can siji, wannan kwarin da yake a jahannama. Zalika, wannan ya tajalli haqqu, a nan ne Allah zai tajalli, ya ce ya malakul maut, mala'ikan mutuwa, kan baƙe minal kala'i, nawa suka rage yanzu a halittu wanda ba su mutu ba? Ya kulu baƙi ya Jibrilu wa Mika'ilu wa Israfilu, ya ce Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu su suka rage, wal Abdul haƙir, da wannan bawan naka kaskantacce. Eh, wa rabbul jalil, Ubangiji shine mai girma, haka mala'ikan mutuwa zai ya kule, he Allah ce kuzruhi Mika'ila, ya ce ɗauki ran Mika'il.
Manya.
Kuntu aujatuhu, na samar da Mika'ila ne li arzaki, dan abinci na ibada na bayi. Wal ibadu qad fannau, duka bayi yanzu sun kare. Kenan ka faqbit ruhihi, karbaran shi, fa ya qabid ruha ika Mika'ila, he karbaran Mika'ila. Shikenan he ce mai man bake, he ce wa ya rage? Ya kuli Jibril wa Israfil wal Abdul haqir, He ce Jibrilu da Israfilu da wannan kaskantaccen bawan naka su suka rage. Rabbul Jalil, Allah shine mai girma. Ya kula he ce mai aqbid ruhi Jibrila, karbaran Jibrilu. Kaji a rannan ma wa shugaban mala'iku mutuwa za. Kai alƙiyama mana. Ya ce kuntu wakaltuhu bil wahayi, na wakilta shi ne ya riƙa kaiwa annabawa wa inzalil wahayi wa inzalil kutub, sabkar da littattafai, wa kadma da zalika ya shu. Fa ya qabidu ruha Jibrila, he ya karɓi ran mala'ika Jibrila. He ce mai man bakewa ya rage, ya kula baqiya Israfil, he ce Israfil ya rage, wal Abdul Hakir, da wannan bawa kaskantacce. Wa Rabbul Jalil, Ubangiji ya ce shine mai girma. Shikenan ya ce a kabir karɓi ruhu Israfil, ran Israfil. Shikenan in ya karhe ya ce mashi ya kabir ruhu Israfilu, in ya karɓi ran wannan na Israfilu, ya ce mai man bakewa ya rage, sai ce bakiya Abdul Hakir, wannan ba naka kaskantacce shi ya rage. Wa Rabbu Jalil, Ubangiji shine mai girma. Shikenan a ranar hukuma shi ma shugaban masu ɗaukar rai shi ma haran nan nashi za a ɗauka.
To.
Fa yaqulu, he Allah cewa Azra'ilu mutu mutu kai ma. Shikenan he mutu. Fa inni hayyun, he Allah ya ce ni ne rayayye, la amutu, banna mutu. Shikenan fa yasqutu huwa aidan mayyita. Sai a lokacin mala'ika mutuwa he ya faɗi ya mutu. Fa ha'ula wa'annan hum akiru man yamutu, su ne farkon waɗanda za su fara mutuwa. To a lokacin nan ne fa in gaba ɗaya kowa ya mutu babu kowa. He Allah ya ce limanil mulkul yau, yau wa yake da mulki, ina mai rundunar sojoji, ina mai dogarai, ina malam mai almajirai, in almajiranka suna nan ba a taɓa ka, ina sarki mai dogarai ba a isa ba a fita dogarai a taɓa ka, ina shugaban ƙasa mai rundunar sojoji, duka yau ina suke? Duk wanda na ba su wannan siffar ta mulki, na ba shugabannin ƙasa mulki, na ba su sunana Almaliku, sarakuna na ba su mulki daga sunana Almaliku, na ba masu kuɗi dukiya daga sunana Arrazzaku ko? To yau ina yaran naka wanda suke tsare ka, kai alhaji mai kuɗi, ina kuke? Kowa ya shiru. Na ba malamai ilimi ko al'ulama daga sunana Al'alimi, yau ina masu ilimin suke, ina almajiranku wanda za su ce in an taɓa he in sun mutu za a taɓa ku, ina suke? Yau babu wani mai mulki kakab, ba amsan ma ba wanda zai ba Allah. In ya ce limanil mulku yau, babu mai ba Allah. Yau an ce mutuwan mata mutu. To shi kenan he Allah ya ba kanshi amsa da kanshi, kai ya kasaita mulki ta motsa. Ya ce lillahi wahidil qahhar. Yau mulki yana gawa, yana ga Allah wanda yake makaɗaici kuma alƙahar mai rinjaye. Rannan wata ta. Shi kenan wa'annan su ne farkon wa'inda za ƙarshen wa'inda za su mutu, kuma awwalu man yub'asu, su ne farkon wa'inda za a tadu wannan mala'iku guda huɗu, li'annahum kidmatul hardati, saboda su hadiman halara ne. Ba da sa'atin, bayan wani ɗan lokacin Allah ya nuna girman shi da ikon shi, kuma yi wa suna ya a tado su. To shi ke kaji fa haka ne, kaji fa yadda Allah ya
Ana ce inda a
eh.
Yayin kuma wani abin da ce Kai karki kanka.
In ce kai ne.
Ka ce kai karki kanka.
Eh, ina ah, eh mana, ai a nan duk wani mulki haka babu shi ne. Kaka.
Gaske.
Ah, babu duk wani mai mulki a ranar babu wanda ya isa ya daga kai. Kawai waɗanda suke cikin nishaɗi a wannan ranar he wanda suka je wajen Allah da gaskiya. Amma duk wani mai mulki da wani mai takama da kuɗi da wani mai waye kakaf an gama babu. Eh, sai wanda ya ji wa Allah da zuciya kubutacciya. Haka yake, muje.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Haka yake.
صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Wa kullum atuhu, dukkanin halittu gaba ɗaya za su ji wa Allah dakiri na suna kaskantattu. Jami'il kala'iki, dukkan gaba ɗayan halittu, atuna ilallah, sun ji wajen Allah, sagiri na suna kaskantattu, kulluhum dukansu mutawadi'un, masu tawadi'u ne a ranar ba girman kai. Babu zancen ka ce mu ne masu iko, he mu ɓadda mutum in ya taɓa mu. Ko kuma mu ne masu kuɗi, he mu sa awa mutum kaza ba wanda ya sa. Ko kuma kai Allah ya baka ilimi ka manta da Allah, kana kulumboto, da an taɓa ka he ka ce ni ne malam gobe da nisa. Ba a taɓa ma a kwana lafiya ko? A akwai su. To a rannan fa kowa in gaya ma, duk wanda Allah ya ara mishi wata siffa, ai daman ara mishi siffofin shi ne. Siffofin shi ne ya ara musu dan ya jaraba su ya ga me za su yi. To kowa faran nan ya kaskanta. Allah ce wa taral jibala, zaka ga dutse tafsiratan, kana kallanta da ido a lokacin wakatin nafaka, lokacin wannan busar ƙaho, ta hasibu ha jamidatan, wato kana tsammanin ta a ƙeƙashe take ko waƙifatan a wuri ɗaya tana a tsaye a makana ha a wajenta. To a rannan wahaya ta murru marar sahaba, za ka ga dutse tana gudu irin gudun girgije. Fi zalika yawma, a wannan rana, ta jiddil jibal, zaka da samu dutse ta siru tana tafiya sai ran hasisan tafiya mai gaugawa. Ala azamati hawai, duk da wannan girman fa na dutse, rannan ta haɗu da wanda ya fi kowa girma, ta haɗu da umarnin shugaban masu girma, wane Allah. Taznanu anna aqibatan, kana tsammanin a tsaye take, amma wahiya tasiru sairan musri'an, tana tafiya tafiya mai gaugawa, kal ihini, kamar gashi, summa tasiru haba'an mansura, shikenan sai ta zama ƙura abin watsarwa. To wannan fa shine son Allah, aikin Allah kenan. Allazi atqana kulla shay'i, shine wanda ya kyautata dukkan komai, ya tsara halittar komai. To innahu, shi Allah, kabirun, masani ne, bima tafa'alun, da abin da kuke aikata.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
To kajuha, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawa, ita ce la ilaha illallah, ranar alkiyama, to falahu khairun minha, yana da wani abu wanda yake mafi alkhairi daga ita. Abinda ake nihi a nan, ita la ilaha illallah da kaje za a lullunka maka ita, a hahauta ta, shine khairun minha kenan. Kullu hasanatin, kowace hasana, bi ashri amsalha, ana ba mutum 10 misalin ta. Anna yake cewa an ya turkal hasanati ala zahiriha, barin ita wannan hasana akan mi bayyananta, litashtamilu gairaha, dan ta taru wannan ta kenan. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce min karamihi, yana daga karamcin shi shi Allah. Iza ja al-abdu bil hasanati, lokacin da bawa ya zo da aiki mai kyau, wahidatan, guda ɗaya fa, ya kutubu lahu ashru hasanatin, sai Allah ya rubuta mai lada 10. Al'abdu, bawa, iza hamma bi sayyi'atin, lokacin da ya niyya aikata zunubi, wa man walam ya amalha, bi aikata ta ba, to lam taktubu alaihi, ba a rubuta mishi wannan zunubi. Wa iza amilaha, in ya aikata ta, kutibat marratan wahidatan, so la zunubi ɗaya ba za a rubuta. Shi ma wannan zai rubuta da za a in lam yastaghfirullah, in bai nemi ba gafara Allah. Al malakani, mala'iku biyu ne, muwakkila na ababen wakilta, alal abdi gabawa, raqibun wa atidin, su ne raqibu da atidu. Raqibun alal yamin, raqiba a hannun dama yake, wal atidu alal shimal, shi kuma atidu a hannun hagu. War raqibu, shi kuma raqibu, huwa al amiru alal atidi, shine shugaban atidi. Ba haka ba ne tura duk suka kawo duk kwaikwayon Allah ne ba suke, duk ilimin Qur'ani ne aka je aka ɗauko. Sai kaga an aika da wannan sojin da wannan soji, sai a ce ai wancan ne shaukin wancan, ko ba haka nan ba? Kuma wancan bai yi ba rubutu, he da he wancan ya ba rubutu. To haka shi ma raƙibin wannan To shine mai gidan Atida, haka Allah ya tsaro su. Eh, kenan in la yaktubu Atidu shay'an illa bi amrihi, Atidu bai rubuta wani abu he da umarnin Raqibu. Shikenan in ya bashi umarni ya rubuta, sai ya rubuta. To wa iza amila sayyi'atan, idan bawa yayi zunubi, wa arada Atibu an yaktubuha, in Atidu ya nihin ya rubuta, ya qulu, he Raqibu ya ce mai ta'akkar, dan jinkirta, kakka rubuta, la Allah an yastaghfirullah, tana nema ne, tana yiwa ya nemi gafara Allah. Kenan in ya nema la Allah an ya tuba, tana yiwa in ya istighfari, in ya tuba shikenan sai a rubuta. Iza astaghfara laha, in ya nemi gafara Allah qabla sitti sa'atin, kafin wato sa'a 6, fala yaktabu hazihi sayyi'a, ba za a rubuta wannan aikin na kai. Mun gode wa Allah, mun gode wa shi. Kun ji fa, tsakanin awa 6 za a bari. In aka yi awa 6 kawai shikenan. To lissafa mana tsakanin sallar asuba da sallar la'asar. Eh, awa nawa tsakanin awa sallar asuba da ta la'asar? To kaga wannan tsakankanin da tsakanin sallar asuba ko da ta la'asar. To a sallar asuba, to tsakanin homa garba da asuba ba.
Tsakanin magariba da asuba.
Awa 9.
Eh?
Awa 9.
To kaga to shikenan tsakanin magariba da la'asar har lokacin lissafa.
Magariba da asuba.
Eh? Awa nawa ce? Awa 3. To shikenan kayi lazamin la'asar, astaghfirullah, astaghfirullah 100. Allahumma salli ala sayyidina. Kawai istighfari ɗaya da kayi hesa hana a rubuta. To shikenan har lau magariba ta zo. Sai ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-qayyum ya abu. Hallau shikenan asuba ta zo, hallau kayi istighfari 100, hallau ya abu. To kaga ashe wannan ahadin lahikin akan hanya ne ta Allah suka dora bayi. Gashi nan istighfari 100 bayan la'asar, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100 bayan magariba haka, a bayan isha'i haka, bayan magariba haka. To a duk kullum wannan ayyukan kana yin su ne sau nawa? Sau uku. Lazumin asuba, lazumin la'asar, lazumin magariba. Wazifa ko? To kuma banda sauran azkarai wanda su ma tsakanin mutum ne da Allah yana ta yi. To haka abubuwan suke tafiya. Dan ni wannan istighfaran ba alfahari ba, ba kawai a bayan kowane salloli yin su nake. To haka lamarin Allah yake. Sai yake cewa kenan hera kibi ya ce kakka rubuta, tana yiwa nemi gafara Allah. Kenan nan da ya nemi wannan gafara ta Allah ya istighfari. Shikenan wa in makusa sab'a sa'atin, idan ya zamna sa'a 7, walam yastaghfirullah. Idan bai he an saurara fa awa 7 tukunna in bai ba istighfari. Yo shi kuma zakira Allah mun tuba istighfari ma kullun a bakin zakiri yake. Eh, kuna riƙe tafazi ana ga su can mahaukata ba su san ba su ne mahaukata. Ai kallon da dogon tafazi. Shi kuma dogon tafazi ala ce ta mutum ya tuna zikiri. Yan baya hannunka he ka shagalta ma ba kai, amma kamar wancan yana hannunka da ka haka ka ji shi ka ce astaghfirullah. Shi ma wannan yana hannunka kana tafiya ko mancewa ka yi ka ce to tafazi na astaghfirullah, to ka gani ko? To haka sirrin yake tafiya. Eh, waɗannan wanda ake cewa mahaukatan su ne masu hankali. Eh, ana ganin ku ba wayu ba ne ko ko ku sa MP3 a kunna kuna jin American yan wanyan kuna jin su suna ta gwanantu. Baka san ba ma me yake faɗi. Kuna riƙe tabazi ko kun riƙe salula kuna jin karatu ana ganin ku ba wayu ba ne, kuna jin wa'azi, kuna jin yaba annabi, kuna jin zikiri. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in wannan Wannan bayanin da ake yi aka ce in ya zamna awa 7 lam yastaghfirullah, bi nemi ba gafara Allah, amarahu an ya katuba. Hera kibu ya umarci Atidi ya rubuta ta marratan wahidatan. Ka malam mutum zinihi wa ɗaya za a rubuta mishi in yayi zinihi guda. In yayi aikin lada ɗaya za a rubuta mishi lada 10. Wannan harfin ya ta farko ce. Kuma Allah yana iya rufunta ta ko ya zuwa rufi 700. To shikenan aka ce sai ya ce rubuta ta ɗaya. Wannan bawan namu ya zama rabkananne, wannan mutasahibin namu in ji rakibi ya zama rabkananne. Har aka ɗau awa 7 bai ce ba astaghfirullah. Wai za hamma bi hasanatin. Kuma idan yayi niyyar aiki na lada, kana ji ho lam ya amalha, bai ho aikata ta ba, kutibat lahu hasanatin, ya rubuta mai lada guda. Can a zinihi ɗaya in ka aikata, in kai niyyar zinihi ba ka yi ba, kuma sai a rubuta ma lada. Kuma in ka aikata zinihi ɗaya, in kai nihin aikin lada baka aikata ba, a rubuta ma lada guda. Kuma in ka aikata ladan sai a rubuta ma lada 10. Manzo Allah yake cewa fawailul liman galabat ahaduhu a asharu. Yace kai azaba, kalma azaba ta tabbata ga wanda ɗaiɗawan shi suka rinjayi goma shi. Ya ake ni? Eh? Kwarin azaba, ya kalma azaba ta tabbata ga wanda ɗaiɗawan shi suka rinjayi goma shi. Menene ake ni? Eh, zinihin shi rinjayi ladan shi. Ai zinihi lada ɗaya ake rubuta. Shi kuma lada in ka rubuta, lada 10 za a rubuta ma. Kaga kenan azaba ta tabbata ga wanda ɗaiɗayan shi, zinihin shi ɗaiɗaya rinjaye goma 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 ma ladan shi. Al'insanu mutum tablugu bihil gafalatil gaya, ai gayai rabkana ta kai mutuƙa gare shi za sara hazihil ahad, lokacin da wannan abubuwa ɗaiɗaiku aka sara min hazihil asharat suka zama mafi yawa daga waɗannan abubuwa 10, ka lalle wannan asara ta kai asara. To shi kenan. Wahum, aha, yake cewa wahum ko suƙin min faza yawma izin, ko daga razana wannan rana aminuna, wallahi amintattu ne. To mu kwana a nan ko. Malam kai ne a nan kake ga gasu. Kai kai kai. Kallo. Sai da rijistar. A kashe wannan. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, muƙaddamanmu, shehunanmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi.